Kansa a cikin Qur'ani, sura ta 5, aya ta 44, yake cewa: "Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nuran yahkum biha nabiyyuna allazina aslamu lillazina hadu wa rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizuna min kitabillahi wa kanu alaihim shuhada'u fala takshuna an-nasi wakhshawni wa la tashtaru bi ayati samanan qalilan wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun." Wani gurin ya ce: "Wa katabna alaihim fiha anna nafsi bin nafsi wal aini bil aini wal lunfi bil lunfi wal lizni bil lizni was sini bis sini wal juruha al qisasa faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lahu wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul zalimin." Wani gurin ya ce: "Wa qafana ala asaruhum bi Isa ibn Maryamu musaddiqan liman bayna yadayhi min at-taurata wa atainahu al-injili fiha hudan wa nuran wal yahkum wa atainahu al-injili fiha hudan wa nuran wal yahkum ahlul injili bima anzala Allah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqin." Shine yake tabbatarwa. Kuma baka isa baka ce a'a, sauran littattafai baka yi imani da su ba, saboda Qur'ani ya ce: "Wa rusulum qad qassasnahum ilayka min qabli", da manzanni waɗanda muka baka labarin su, "wa rusulum lam naqassasahum ilayka wa kallama Allahu Musa takaliman", da waɗanda ba mu baka labarin su ba, Ubangiji yayi magana da Annabi Musa. Shine abin da ya kamata ka gane. Annabawa kowane wanda ya zo da nashi littafi, wanda ya zo bai da littafi ma, akwai wanda an turo shi gurin al'ummai kaɗan, akwai wanda an turo shi gurin da yawa, akwai wanda ya zo ya isar da saƙo, akwai wanda ya zo ka a fatan ga dukkan duniya, shine Yesu Almasihu.
Abadu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, kamar yadda kuke ganin, kuka ga mun sa magana ta wannan mutumin, kafin na fara cewa wani abu, a farko wannan mutumin a haka da kuke ganin sa wai fasto ne. Da farko ina jajantawa 'yan cocin da wannan mutumin yake a matsayin fastonsu. Sannan na jajantawa waɗanda suka kashe kuɗi wajen ganin wannan bawan Allah ya yi karatu, wataƙila ɓangaren addini da ɓangaren Kiristanci. Abin da ya sa na ce ina jajanta musu kai tsaye, an yi asarar kuɗin tara gaba ɗaya, an yi asarar kuɗin makaranta da aka kashe masa. Domin abin da ya sa na ce an yi asarar kuɗin makaranta, ayoyin da kuka ji ya kawo a matsayin su ne ayoyin Alkur'ani waɗanda yake dogara da su, yake jawowa, yake ƙoƙarin karkatar da mutane daga kan turba ta gaskiya zuwa kan turbar ƙarya. In kun ji yadda ya karanto ayoyin, za ku ji gaba ɗaya ko sabon shiga musulunci wanda bai taɓa zama cikin addinin musulunci ba, sai kwanan nan ya shiga, wataƙila bai wuce wata 1, wata 2 ba, ko shi ba zai dinga gaggatsa ayoyi irin wannan ba. Abin da ya sa na ce daƙiƙancinsa da dabbancinsa ya bayyana ƙarara shine da kansa ya ce a wani bidiyonsa da na gani, ya ce kakansa na huɗu ma ko na biyar musulmi ne, kuma shi a cikin musulunci ya taso. To don Allah, mutumin da kakanninsa, kakansa har na biyar ya zama musulmi, shi ma cikin musulunci ya taso har ya girma da wayansa, daga baya ya canza addini, ya yarda ya koma arni. Amma a ce an waye gari duk waɗancan shekarun da ya ɓata, duk wancan gadar da ya na musulunci kamar inda ya faɗa, amma bai iya karanta Ƙur'ani ba. To kaga tunda baka iya karanta Ƙur'ani ba, wannan shine asalin daƙiƙanci, shine asalin rashin basira. Iya shekarun da ka ɓata cikin musulunci, dan ka ɓata su, domin abin da yasa suka ɓaci saboda me? Saboda riddar da kai ka koma arne, shi yake nuna cewa waɗancan shekarun da kai gaba ɗaya sun rushe. Kaga kenan wannan shi yake nuna cewa kai daƙiƙi ne, kanka baya ja ko kaɗan. Dan ya kamata a ce daɗewar da kai cikin musulunci da kuɗin da aka biya maka, domin mu muna da tabbas cewa irin ku ana biya musu kuɗi ne a kai su ƙasashen irin su Sudan, irin su Cairo, irin su Saudi Arabia, ko in ce irin su Madina. Muna da sana cewa ana biya wa irin ku kuɗi don ku je ku yi karatun addini, don ku dawo ku ba wa addini matsala a Najeriya. To kash, sai aka ci rashin sa'a. Da karatun da kai kana yaro a gidanku, tun da ka ce gidanku duka musulmi ne, da kuɗin da aka kashe maka kaje kai karatu ka ka ba musulunci matsala, sai ya zama na cewa ba abin da ka fahimta, baka iya Qur'anin ba da wanda daga shi ka fara karatu. Na biyu kuma, Bible da kai tsalle ka koma can dan ka shiga addinin Kiristanci, shi ma Bible din baka iya shi ba. Domin idan kana so kai quoting reference, kana so ka kawo hujjoji waɗanda za su tabbatar da ɓarnarka da kai da 'yan uwanka Kiristoci, Baka iya tabbatar da ita sai ka yi ƙoƙarin koma cikin Alƙur'ani, domin baka iya Bible ba. In ka koma kuma cikin Alƙur'ani, baka iya kawo ayoyin daidai gabaki ɗaya. Kamar yadda waɗannan ayoyin da ka kawo su, wanda jama'a sun saurara, sun ji yadda ka karanta su. Sannan a cikin wannan bidiyon ka yi ƙoƙari wajen kawo Larabci don ka nuna wa mutane kamar ko ka ƙware a Larabci. To, wajen kawo wannan sai ya zama na cewa idan mutum ya saurari karatun Ƙur'aninka da sauran abubuwan da kake faɗa da sauran bayanan da kake yi, da ka zo kan Larabci za ake gane a Larabci ma daƙiƙi ne kai. Domin me? Abin da ke faruwa, gurin da ya zama mufradi kana mai da shi jam'i, musamman in ka zo karanta Ƙur'ani waɗansu guraren. Domin in tsallaken wasali kake yi ko tsallaken wata gaba a ayar da kake karantawa, ana iya maka uzuri a ce watakila mai yiwuwa ka samu wa'ami ne, saboda haka sai ka ɗan tsallake gurin, ko kuma wasali dan ka canza na sama ya dawo ƙasa ko na ƙasa ya koma sama, shi ma wannan ana iya maka uzuri, domin ko gwani ma yana iya tsintar kansa haka. Amma sai zama na cewa gurin da yake mufradi a cikin ayar Qur'ani sai ka sa masa jam'i, gurin jam'i ka sa masa mufrad. Saboda kamar akwai wata aya wacce wannan bidiyon da muka saka ba a ciki ka karanta ta ba. Akwai wata aya da kake ƙoƙarin tabbatar da a Alƙur'ani ma an tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu bai mutu ba. To, wannan ayar da ka jawo ta wajen daidai wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ka ji da kyau abin da ka ce, wa ma qataluhum wa ma salabuhum, nan gurin mufradi ne amma jam'i kake sakawa. Domin a gurin wa ma qataluhu ne wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Nan ƙarshe ka faɗi daidai, amma gabaki ɗaya inda na jawo ɗin nan duka ba daidai ka faɗe su ba a waccan ayar wacce ba ita a wannan bidiyon da muka saka naka. Saboda haka kai a matsayinka na wanda haka na ƙoƙarin gwada Larabci, za ka zo karanta Ƙur'ani, gurin jam'i ka sa mufradi, gurin mufradi ka sa jam'i. A haka ne kake ƙoƙarin kawo wa jahilai ayar Ƙur'ani bayan baka iya ba. To, ni shawarar da zan baka farko, yana da kyau idan kana son ka yaudari mutane da Ƙur'ani, to ya kamata ka samu wanda zai koya maka Ƙur'ani farko kenan, ka fara iyawa. Idan ka iya ta inda in ka jawo ayoyin ba za a ji akwai kuskure ba, za kana jawo su daidai. To, in yaso kaga sai ka ciri tuta a wannan ɓangaren. Saboda haka sai a rasa yadda za a yi da kai wajen a iya cewa baka karanta baki daidai ba, sai dai wataƙila an zo gurin fassara din, wataƙila a ga cewa mai yiwuwa ba haka ya kamata ka fassara ba, amma ka fassara ba daidai ba, amma dai wajen bakin ka yi ƙoƙari. To, sai zama cewa tun a baƙaƙen ba ayar da kake iya kawowa daidai. Kaga kai daƙiƙancinka da toshewar basirarka ta bayyana ƙarara. Domin me? Domin daɗewar da kai cikin musulunci, a ce ayoyin da kake ƙoƙarin ka zo ka karkatar da mutane akan su baka ma iya su ba. Sannan sai can da kake cewa wai kowane littafi Qur'ani ne, ƙarya kake, ƙarya kake, ba kowane littafi ne Qur'ani ba. A ƙa'idar Larabci akwai daftarun. Daftar littafi ne wanda na rubutu ne, babu rubutun a ciki, shi ma Qur'ani ne? Shi ma Qur'ani ne? Tambayar ka nake, aka ce kowane littafi Qur'ani ne. Ya kamata ka bambance wa mutane, akwai littafin da ba rubutu a ciki, shi wannan sunansa daban. Akwai littafin da da rubutu a ciki. Kuma maganan addini muke, in ana maganan addini an ce Alqur'ani, abin da ake nufi shine Qur'ani, shine Qur'ani irin wanda musulmai suke karantawa, shine ake nufi da Qur'ani. In dai maganan addini ce, tunda ba maganar Larabci muke ba, magana ce ake ta addini. In dai an ce Qur'ani, to wannan shi ake nufi da Qur'ani ko makamancinsa. Ba na ce lallai wannan Qur'anin ba, ma'ana duk littafi wanda yake wanda aka aiko wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka aiko wa da manzon tsira Annabi Muhammadu, shi ake kira da Alqur'ani. In an dawo ba lugatar ma, an dawo istilahan, in an dawo shari'a. Amma muna maganar shari'a, ba muna maganar luga ba. Ka zo kana so ka wawantar da mutane, kana so ka mai da mutane ba san abin da suke yi ba. Ka zo kana cewa shikenan ba faston da a duniya na taba ji ya kira Bible Qur'ani, amma ka ce har Bible ma Qur'ani. A ina Bible ya zama Qur'ani? Bible ba Qur'ani ba ne ba. In ka ce Bible Qur'ani ne, ka riga ka yi turning up, ka mai da komai ma upside down. Kaga dakikancin ka ya ƙara fita fili. Domin Qur'ani daban. In an ce Qur'ani, ko wanda bai taɓa yin karatun addini ba, ko faston da bai san me ake nufi da Qur'ani ba, an ce Alqur'ani ya san wannan ake nufi. An ce Bible kuma an san ana nufin me? Ana nufin Linjila, shine littafin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo da shi. Amma kai saboda daƙiƙi ne kai, Kai kwakwalwarka ta kifaye ce, jaki ne kai. Sai ka ce wai kowane littafi ma wai Qur'ani, saboda ai Alqur'ani larabci ne, ana nufin abin karantawa. Kuma ka manta magana ake a abin da ya shafi addini. Inda abin da ya shafi addini ne, babu littafi, ba wani Qur'ani sai wannan, kamar inda na faɗa. Wannan kenan. Sannan kana so kai dabara, akwai ayoyi da kake ƙoƙarin yin rigima da su, musamman ayoyi, ko kun ce akwai aya guda, akwai ayoyi na jihadi da kake ƙoƙarin yin rigima da su. Akwai aya guda ɗaya da ka kawo ta cikin bidiyon ka, da ka kawo ta cewa Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani yana cewa wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum, ko jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yanzu kai, tunda na ga kana gwada larabci, tsakaninka da Allah, tunda na ga wai a haka kai malami ne, malamin coci ne kai, amma baka da adalci kuma a rayuwarka. Tsakaninka da Allah, duk inda ƙura'a, duk ayar da ta zo jahidu ko wajahidu, duka suna nufin a ɗauki takobi a tafi yaƙi? Abinda ayar da ka kawo fa, Allah ya ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi ƙoƙari, domin kalmar jahidu tana zuwa da ma'anoni, ba ma'anar kurin fita jihadi, fita yaƙi ake nufi ba. Amma saboda kana son ka wawantar da ƙwaƙwalwar waɗanda suke wawaye irin ka, sai ka zo ka ɗauko kalmar jahidu ka ce wai gashi Ƙur'ani ma ya ce wai a je a kashe mutane, Ƙur'ani ne koya mutane ta'addanci. Kaga baka da adalci, tun da gashi kana gwada larabci, ka san in an ce jahidu, to ya kamata ka koma kamus na larabci ka je ka duba shin kalmar a wannan gurin, tunda na ga kana son da Qur'ani ne kana so ka dinga kafa hujja. Wannan da Allah ya ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, nan din ana nufin a ɗauki takobi ne a tafi yaki? Ana nufin ku yi ƙoƙari da dukiyoyin da kawunan fi sabilillahi, a cikin hanyar ɗaukaka addinin Allah. Ka zo kai wa'azi, ka fidda kuɗinka, ka ciyar da marayu, ka gina masallatai. Abinda wannan ayar da ka jawo abinda take nufi kenan. Kuma ka je ka duba duk wani littafi da zaka duba na musulunci, ba irin na marasa adalci irin ka ba.
Dan uwa, Yesu Almasihu bai aike mu ta'addanci ba, bai aike mu yaƙi ba, amma kufa an ce muku ya ayyuhal lazina amanu jahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Masu imani, ku je ku yi yaƙi, jihadi dan Allah. Nan yan Boko Haram suka samo karatun su. Ai baka isa ka ce yan Boko Haram ba musulmai ba ne, kuma baka isa ka ce yan Alshabab ba musulmai ba ne, baka isa ka ce yan IS ba musulmai ba ne, baka isa ka ce Taliban ba musulmai ba ne, baka isa ka ce Hamas ba musulmai ba ne, Houthi, duk kulluhum.
Abinda nake so na faɗa maka, kai baka da adalci, domin baka sauraron malamanmu na musulunci waɗanda suke bayani kan 'yan Boko Haram da waɗannan sauran irin su 'yan ISIS da sauran irin 'yan Alka'ida. Saboda me? Saboda baka da adalci. Dalili kuwa, duk wani malamin musulunci wanda yake amsa sunan malinta, wanda yake wa'azi a Najeriya ko a Nijar ake sauraron sa, ba malami guda ɗaya da za ka kawo mun wanda yake ya yadda da musuluncin 'yan Boko Haram, ya yadda da musuluncin 'yan IS ko 'yan ISIS, waɗanda suke zuwa suna kashe mutane haka kurin ba su ji ba, ba su gani ba. 'Yan Boko Haram da kake magana a kansu, musulunci, in dai musulunci ne irin wanda muke magana a kansa yanzu, ba irin wanda kake so ka yi wa mutane sharri a kansa ba, musulunci na gaskiya irin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, to lallai duk mutumin da zai dinga ɗaukan makami yana zuwa yana kashe musulmi ɗan uwansa haka kurin, bai masa komai ba don jin haushin addininsa, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan kafiri ne, ya bar musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa zagin musulmi fasikanci ne, inji Annabi, ko sibabu muslim fusuk wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi bai maka ko zagin musulmi fasikanci, kashe shi kuma Annabi ya ce kafirci, musamman irin kisan da 'yan Boko Haram suke. Ko shakka babu, a aƙida, gyararriyar aƙida irin ta musulmi na gari, 'yan Boko Haram ba musulmai ba ne. Ka je ka tambaya kuma ka je ka yi bincike. 'Yan IS, 'yan ISIS, a gyararriyar aƙida ta musulmin kirki ba musulmai ba ne. Haka duk waɗanda suke aiki irin wannan na ta'addanci, domin musulunci bai taɓa koyar da ta'addanci ba. Kuma ko jihadi da musulunci ya farillanta wa 'Ya'yansa musulmai jihadi, wato shi addinin kenan. Allah bai farlanta jihadi ba sai da zaluncin irin ku yayi yawa. Aka dinga zaluntar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a garin Makka da garin Madina. Babu irin zalunci wanda Yahudu da Nasara ba su yi wa Annabi da sahabbai ba. Wannan zaluncin shi yayi yawa, sai Allah subhanahu wataala ya ce to musulmai su kare kansu. Ka je ka tambayi tarihi, zaka tabbatar da wannan maganar da na faɗa maka in baka sani ba. Tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba a tarihi, farkon zuwan Annabi Muhammadu su sallallahu alaihi wasallama, su waye suka fara takalar waɗansu da faɗa? Ku kuka fara takalar musulmai da faɗa, kuka dinga musguna musu, kuka dinga gallaza musu. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya farillanta ayoyi na jihadi domin a kare kai. Ka je ka bincika. Amma saboda kai baka da adalci, ka danne waccan maganar ta me ta malamai da suke maganar cewa 'yan Boko Haram wannan ba aƙidar musulunci ba ce. Kuma bari in ƙara maka wani ilimi. A ƙa'ida ta musulunci, ko jihadi ake wanda musulunci ya yarda da shi na faɗan na wanda ake tsakanin arna da musulmai, karɓaɓɓen jihadi, a ƙa'idar da musulunci ya shimfiɗa, ba a kashe mata, ba a kashe ƙananan yara, ba a kashe tsoho. Sannan idan fasto ya gudu coci ya ɓuya, ko aka je wucewa ta coci aka ga fasto da shi da mutanensa suna bautarsu ta coci da suke yi, ba a shiga cikin coci a kashe su, kuma ba a ƙona coci ko da jihadi ake na musulunci. Ba ka da adalci, saboda duka waɗannan abubuwan inda da gaske ne kai ka taɓa yin musulunci, ka yi karatu a cikin a harkar musulunci, za ka karanta cewa waɗannan duka Annabi ya hana. Wataƙila ko ka sani, rashin adalcin ka yasa ba ka faɗa, ko baka sani ba, daƙiƙancinka ya hana ka sani saboda baka son ka yi mutane adalci. To ni ina mai tabbatar maka, ka je kuma ka samu malamai waɗanda ka yarda da su, za su tabbatar maka da wannan magana da nake faɗa. Boko Haram ba musulmai ba ne ba, ko shakka babu. Musulunci ba shi ba boko yan Boko Haram. Musulunci ba shi ba yan duk wasu yan ta'adda waɗanda suke yan ina da kisa ne, suke kashe mutane babu gaira babu dalili. Musulunci ba shi ba su. Kuma idan kai bako ne a Najeriya, ka shigo ka tambayi labari, ko in baka sani ba yanzu bari an gaya maka. A tarihi, waɗanda suka fara yin ta'addanci a arewacin Najeriya su ne 'yan Zangon Kataf a wannan zamanin namu. Yakin Zangon Kataf na ɗaya da na biyu da na uku, ka je ka tambaya su waye suka assasa shi, 'yan uwanka ne. Ka je ka tambaya irin ɓarnar da suka yi, ka je ka tambaya irin dubunnan mutane da Katafawa Kiristoci 'yan uwanka suka kashe a Kaduna. In baka da tarihi, ka je ka tambayi tarihi, tunda kai dabba ne. Sannan ka tafi Filato, mahaukaci. Faɗan da aka yi na Yelwan Shendam, faɗan Filato na ɗaya da na biyu da na uku, ka je ka tambaya na farko na zamanin Joshua Dariye akan me aka yi shi. Mahaukaci. Wannan faɗan ƴan uwanka Kiristoci ƴan Filato suka tada shi akan zaɓen ciyaman local government kurum. Ka je ka tambaya sai ka samu ragowar bayani, domin ban da lokacin da zan maka bayani kai. Haka suka zo suka tada faɗan babu gaira babu dalili, suka ta yanka mana musulmai a Filato. Har yanzu adadin musulman da suka yanka mana a Filato ba a kai da an ƙididdige yawan su. Duka su waɗannan ba 'yan ta'adda ba ne, mutanen kirki. Shine yanzu kai kana ka zo kake ƙoƙarin cewa musulmai 'yan ta'adda ne. Saboda me? Saboda kwangilar da ka karɓo, ka tabbatar ka cika kwangilar ka, saboda tsabar rashin adalci irin naka. Saboda haka in kana ƙoƙarin makalawa musulunci 'yan Boko Haram, ƙarya kake, kai munafikin Allah ne. Domin ka san duk wani musulmi na gaske, gangariyan musulmi, irin musuluncin da Annabi ya koyar, Boko Haram a wannan aƙidarsa ba musulman kirki ba, musulmai ba ne ba. Amma sai ka zo kana ƙoƙarin makala Boko Haram a matsayin su ne su ma musulmai ne. Kaga baka yi musulmai adalci, baka yi musulmai adalci ba, baka yi musulunci adalci ba. Kuma kai kana ikirarin kai malamin coci ne, kai kana ikirarin fasto ne kai. Kaga duka wannan abubuwan da kake yi abubuwa ne waɗanda suke ko shakka babu duk mai hankali in ya saurare su kuma in yayi karatun addini zai san cewa kurin kai dan tayi daɗi ne kawai, dan tayi daɗi miya ne, dan ka zo ka zauna ka faɗi abin da ka ga dama ne. Saboda me? Saboda maganganun ka cike suke da rashin adalci da rashin mutunci kuma da cizguna wani ɓangare. Domin kamar yadda na faɗa, ga musulmai nan a Nijar, ga malamai nan, duka abubuwan da suke yi irin namu ne. Don wanda musuluncin Nijar da musuluncin Najeriya duka sunansa musulunci. Kuma bari an kalubalanci kiristocin duniya gaba ɗaya, ba wai kai ɗan kuci ku ba mu ba, ɗan karan farautar France wanda aka ɗauke ka aka kai ka France aka koya maka shirme. Zan kalubalanci kiristocin duniya duka. Mu musulmai a koda yaushe in mun samu dama muna magana cewa Ya kamata a yi mana shari'ar musulunci da littafin mu Qur'ani. Amma ko da wasa ban taba ji ba a wata ƙasa ta duniya ko a nan Najeriya, ban taba jin Kiristoci suna cewa a yi musu shari'a da Bible ba. Ko ba ku yarda da shi ba? Ba ku yarda shari'ar da ke cikin Bible za ta iya riƙe duniya ba? Shi yasa kuke ganin mutane suna ce muku arna. Abin da yasa ake ce muku arna, kun cancanci arna din ne ai. Dalili, kun ƙi yin musulunci. Bayan kun ƙi yin musulunci kuma kun ƙi bin Bible, kun ƙi yarda da shi. Domin tun daga tafiya da mutanenku suke church, da irin shigar da mata suke a church da suke zuwa gurinku kuma ba ku gaya musu ba daidai ba ne. Tun daga nan in mutum ya ƙare muku kallo ya san cewa kun yi nan, Bible ya yi nan. Domin inda za ku bi koyarwar Bible, to da a ƙarshe kuma musulunta za ku yi. Amma sai zama da cewa kuna bin koyarwar san ranku. In an yi maganar shari'a, ku ba ma kwa yin maganar shari'a da Bible din. Domin sai aka wayi gari yanda kuke ba wa constitution kariya, ko waɗanda suka yi constitution ɗin ba sa ba shi kariya. Ah, to ina littafin ku na Bible? Shi littafin ku bai isa ku yi kururuwa ku ce a zo a shari'a da shi ba? Sai ku dinga cewa ai, sai ku dinga ƙoƙari kuna ba wa shari'ar musulunci matsala. Mu fa musulmai in mun ce a shari'ar musulunci, ba mu ce ai wa Kirista ba, mu ne ta shafa. Mu ne muka yadda ai mana, ba ku ba. Amma kullum an ce shari'ar musulunci kuna faɗa da ita. Tsabagen rashin mutunci da rashin adalci. Kuma ku kun ƙi ku yadda ku ɗauko Bible a shari'a da shi. Shi yasa kaga ku kun zama maguzawa. In kuna ce wai kuna da addini, shi yasa wai ba za a ce muku arna, wai dan me yasa za a ce muku arna? To ai ku kuka mai da kanku arna din. Domin kun ƙi musulunci kuma Bible din ba ku bi. Saboda ayyukan ku yake nuna cewa ba ku ba Bible, Bible ya nan kun yi nan. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ba shi ya ce mata su dinga sa ɗan ƙaramin siket ba? In kuma a Bible akwai inda aka ce mace ta tafi da ƙaramin siket ta shiga church, ina son rana ka ce ka zo ka gaya mana. Ka fito media ka ce eh, Bible ya yarda mace za ta tafi da mini skirt. Akwai abubuwa da yawa wanda Bible ya zo da su, akwai maganganu da yawa waɗanda Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ya faɗa, amma yayi maganganunsa sun yi nan kun yi nan. Kuma mu musulmai, ai mu musulunci ya riga ya cire tuta ta ƙarshe, kuma Alƙur'ani ya riga ya gama wanke ku. Domin gaba ɗaya sura ce cikin Alƙur'ani, Suratu Maryam. Suratu Maryam babar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu aka yi sura saboda ita. Sau nawa aka ambaci Annabi Isa a cikin Alƙur'ani? Ka je ka lissafa, duk da na san kidahumi ne kai. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Isa yabo irin wanda ko a Bible ba a yi mai irin wannan yabon ba. Aka yi mai yabo cikin Alƙur'ani, aka tabbatar da kuma Bible ɗin littafin Allah ne, Allah ne ya aiko shi da shi. Amma duka baka yi adalcin wannan, baka yi wannan maganar ba. Saboda haka ni abin da nake so in baka shawara shine, dan girman Allah, ga abubuwa guda biyu da zan baka shawara akai. Na farko, duk maganar da zaka yi, ka dinga yin adalci kan abokin adawa ka wanda kake adawa da shi. Na biyu, yanzu kai zama fasto bai kama ka ba, domin baka da ilimin a Bible, sannan kuma baka da ilimin addinin musulunci da kake so kai faɗa da shi. Saboda haka wannan shawara guda biyu na baka, ka je ka samu malami ya zaunar da kai ya koyar da kai ilimin addinin musulunci, tunda kana son ka zama ka koyi ilimin addinin musulunci, ka koyi karatun addinin musulunci don kai faɗa da addinin, ka dinga quoting aya. Saboda haka kuma sannan ka je ka koyi Bible, saboda kana ƙoƙarin.